Da kan noma ko ɗiyan itace. Ya ce banda wannan fa? Ya ce wannan shi a dole, sai in ka so kai sadakar nafila da sauransu. Ya ce to in dai na samu halin zakka ta farilla zan yi, amma nafila ba zan yi ba. Sai mi? Ya ce sai haji sau ɗaya ga rayuwa, in ka yi ka ɗauke farali. Ya ce to banda wannan, in ka ga dama ka je kai nafila ta haji da sauransu. Ya ce to na yi alƙawalin dai in na samu dama zan yi haji na farilla, amma ba zan yi na nafila ba. Da ya juya, manzo Allah ce mai son ya kalli ɗan aljanna ya kalli wancan mutumin in yayi gaskiya cikin maganar da ya faɗa. Saboda haka ashe in kai kalmar shahada, sallah, azumi, zakka, hajji, cika cika musuluncin nan guda biyar, ka cika musulmi cicicip. Abinda ake son a samu na yarda Allah da shiga gidan masoyan Allah, aljanna za ka same shi. To amma ban da mace, abinda manzo Allah ya ce duk matar da ta yi kalmar shahada, wa sallat khamsaha, wa samat shahraha, wa addat zakataha, wa hajjat baita rabbiha, wa ada'at zawjaha, dakhalat jannata rabbiha. Duk matar da ta yi kalmar shahada, ta yi sallah, ta yi azumi, ta yi zakka, ta yi hajji, sannan ta bi mijinta, za ta shiga aljanna ubangijinta ta inda take so. Saboda haka masu son arzikin duniya da lahira a cikinku, to su zama masu biyayya ga mazansu. Sannan manzo Allah ya ce duk matar da ta kwana mijinta na hushi da ita, Allah da manzannin Allah da mala'ikun Allah sun yi hushi da ita, ba su yarda da ita, sai ta zo ta gurfana gaban mijin nan ta neme shi gafara ya yahe mata, sannan Allah da mala'ikun Allah da manzannin Allah za su yahe mata su ba hushi da ita. Da shi za a yi rubutun. Da ke samo shi ba matsala, za a haɗa miki magani. Miji sai yadda ki yi da shi. Ta ce to ba laihi, ala gafarta malam, za mu je mu bincika. Ta zo ta fara shiga mutane tana tambayan mahalba da wasu mahalba. Ta tambayi wannan mahalbin ina aka samun damisa. Ya ce daji kaza, rukuki kaza ake samun damisa. To mi damisa ta hiso? Ce to damisa takan so abinci iri kaza, wasu ka ce kunun kanwa takan so da sauransu. Ya ce to babu laifi, kwatanta min dajin. Ya kwatanta mata daji, ta zo ta haɗa abincin nan da damisa ka so, ta ɗauka ta yi ta tafiya cikin dokar daji, sai da ta je kamar sauran kilomita guda zuwa rukukin da damisa take, sai ta aje kwatarni. Damisa ƙamshi ya kai mata, ita kuma ta samu wuri ta laɓe. Damisa sai ta zo ta shanye abin nan baki ɗaya, sai ta koma rukukinta. Sai ta zo ta ɗauka masakin nan ko kwatarnin nan, ta je gobe ta sake dawowa, ta je ta kawo. Haka dai har ta kai da damisa ta hange ta, ta yi sai ta tare ta, sai ta aje, ta tsaya. In ta gama sha ta ɗauka ita ta koma, har ta kai za ta iya taɓa damisa, har ta kai damisa na sha tana sha, har ta kai ga hantsarta ta tatso nono. Shikenan sai ta ɗauko nonon nan, sai ta zo da shi wajen malam. Ta kawo ma malam. Shi ke matan nan, tsakaninki da Allah nonon damisa? Ta ce tsakaninta da Allah nonon damisa. Ta ce to ya aka yi? Ta ce ai malam, kaji kaji yadda na yi, sai da ni biɗi abin da ta hiso, ni bincika, ni riƙa kai mata, ina yi mata kaza, ina yi mata kaza. Ya ce to yanzu ke wance, dabbar daji mafi muni, mafi faɗa, ki iya sanin yadda za ki lallashe ta, ki mata abin da ta kaso, har ki kai ki iya taɓa hantsar take tatsa. Me zai hana